Dalilin da ya sa mutanen Daura suka yi wa Dauda Kahutu Rarara jifan shaiɗan ranar naɗinsa da aka yi a matsayin sarkin waƙar ƙasar Hausa a garin Daura. Mutanen Daura sun bayyana cewa su fa ba su manta abin da ya yi wa marigayi Muhammadu Buhari ba game da wannan maganar da ya faɗa.
Buhari damar damar da ƙasar nan, su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an
Ta cewa Buhari ya yi dama-dama da ƙasar nan kafin ya ba da ta zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, wato president na Najeriya a yanzu haka kenan. Suna ganin butulcin da ya yi wa Baba Buhari da kuma maganganun da ya faɗa marasa daɗi akan mulkin Baba Buhari ya sa ba su manta da wannan ba, suka ce to ai zai zo garinsu. To sai yanzu ne suka maida martani zuwa ga wannan sarkin waƙa, wato Alhaji Dauda Kahutu Rararan waƙa. Gaskiya an ce da ƙyar ya sha, kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon na sama da na ɗaura muku. An yi jifa sosai, mutane sun yayyaga irin bana da aka ɗaura wanda aka yi naɗin sarkin waƙar ƙasar Hausa, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Me za ku ce game da wannan jifan da aka yi masa? Shin mutanen Daura sun yi daidai ko kuma ba su yi daidai ba? Sabida sarki suka jefa kuma na mawaƙan ƙasar Hausa. Amma ku me za ku ce? Ku faɗa mun a comment section.